Zelensky ya ce sojojin Ukraine suna cikin matsanancin hali a garin Soledar na gabashin ƙasar, yayin da dakarun ƙasar ke ci gaba da gwabza yaƙi da dakarun Rasha a yankin Donbass. Ya bayyana dakarun tsaron ƙasar Ukraine da cewa, wato ya yaba wa dakarun tsaron ƙasar Ukraine da ke yankin da kuma kusa da garin Bakhmut saboda juriyar da suke nunawa. A binciken da ta gabatar na baya-bayan nan, ma'aikatar tsaron ƙasar Birtaniya ta ce mai yiwuwa ne dakarun sojojin ƙasar Rasha da suka hada har da sojojin haya na kamfanin tsaro na Wagner su ne ke riƙe da ikon mafi yawan yankunan garin na Soledar. Mai yiwuwa kuma a wani ɓangare ne na ƙoƙarin da dakarun Rashar ke yi na ƙawanya ga garin Bakhmut da ke arewaci. Sabbin alkalaman da ƙungiyar Tarayyar Turai ta fitar sun nuna cewa lokacin zafi na shekarar bara shine yanayi mafi tsananin zafi da aka taɓa fuskanta a duk faɗin nahiyar, inda ya karu da adadi mafi yawa. Hukumar da ke lura da sauyin yanayi ta bayyana cewa shekarar da ta gabata ne ta biyu mafi zafi da aka taɓa samu a tarihin duniya, baya ga shekara ta 2020 da aka fuskanci yanayin zafi mafi muni. Yanayin zafi a yankin Turai shine mafi saurin karuwa sama da sauran nahiyoyin duniya. Karuwar tiriri da ƙarancin ruwan sama suna ƙara haifar da fari da kuma gobarar daji. Yankunan ƙololuwar arewaci da kudancin duniya su ne mafiya zafi bisa alƙaluman sauyin yanayin. Ƙididdiga ta nuna cewa shekarar ta gabata ne ta biyar mafi zafi a duniya wanda aka taɓa fuskanta. Mataimakiyar daraktar hukumar lura da sauyin yanayi Samantha Burgess ta ce alƙaluman ƙididdigar sun nuna cewa akwai buƙatar gaggauta ɗaukar matakan rage ɗumamar yanayi, kana a rungumi matakan yaƙi da sauyin yanayi a duniya. Kuna shan labaran, wato kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana amfani, wato ta ce Iran tana amfani da hukuncin kisa a matsayin wani makami da take amfani da shi domin cusa tsoro a zukatan al'ummarta da kuma kawar da yiwuwar yi mata bore. Kwamishinan hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce ana amfani da tsauraran hukunci kan mutane waɗanda suka aikata laifuka a ƙasar domin hana su aiwatar da muhimman haƙƙoƙinsu, kamar yin zanga-zanga, wanda ta haka ne za su bayyana matsalolinsu.
He echoed Iranian rights groups that have said that the trial procedures have been deeply flawed, and he warned that
Wakilin BBC ya ce Mr. Turk ya sake nanata matsayar ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na Iran waɗanda suka ce akwai gyara sosai ga shari'ar da ake yi musu, kuma ya ƙara da yin gargaɗin cewa ko yanzu akwai ƙarin wasu matasa biyu da ke cikin haɗarin zartar musu da hukuncin kisa. Mr. Turk yana jawabi ne 'yan kwanaki kaɗan zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya kan ƙarin matasa biyu bisa zargin su da hannu a kisan wani jami'in hukumar tsaron ƙasar Iran a lokacin gudanar da wata zanga-zangar adawa da gwamnati ta baya-bayan nan. Djibouti ta kulla yarjejeniyar wato wani kamfani da wani kamfanin ƙasar Sin domin gina cibiyar hada roka wadda za ta laƙume dala biliyan 1. Aikin, wanda ake sa ran kammala shi cikin shekaru 5, kuma zai kumshi gina sabuwar tashar ruwa da kuma hanyoyin mota a lardin Obok da ke arewacin ƙasar. Djibouti dai za ta karɓe iko da cibiyar ne bayan shafe shekaru 30 da fara aikinta, wanda kuma kamfanin ayyukan fasahar sararin samaniya na Hong Kong zai gudanar da aikin. Ƙasar Sin dai tana da sansani a Djibouti na soji, sannan kuma akwai wasu sansanonin sojin na ƙasashen Amurka, Faransa, Japan da kuma wasu ƙasashe. Ana dai rattaba, wato ana rattaba hannun ne kan yarjejeniyar a ƙasar mai maƙwabtaka da Habasha, gabanin ƙasar ta samu wato ministan harkokin wajen China ya kai ziyara karan farko a yankin a wata ziyara da zai yi na rangadin aiki na kwanaki 5 a ƙasashen Afirka. To ƙarshen labaran kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da ya karanto mana. To kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, China ta dakatar da ba 'yan ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan biza wani a matsayin martani ga matakan da ƙasashen suka ɗauka kan matafiya daga China. Jami'an China sun ce nuna wariya ne ɗaukar matakan ga matafiyan ƙasar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A cikin ƙasar ta China, kafafen yada labaran ƙasar na rage yadda girman barazanar ƙwayar cutar take. Jami'ai daga manyan birane da larduna da dama sun ce adadin yaduwar ƙwayar cutar ya wuce kololuwarsu.
A tsakiyar lardin Henan mai yawan al'umma miliyan 99, an bayyana cewa fiye da kashi 90 bisa ɗari na mutanen sun riga sun kamu da ƙwayar cutar ta corona. Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na yankin ƙasashen Turai, Dr. Hans Henri Kluge, ya shaida wa taron manema labarai cewa babu wani tsammanin girman yaduwar cutar a China zai yi wani tasiri sosai akan ƙasashen Turan, amma kuma ya ƙara da cewa ana buƙatar ƙarin bayanai daga ƙasar ta China.
From the information available to WHO, the SARS-CoV-2 virus variants circulating in China or those
Ya ce daga irin bayanan da WHO ɗin ke da su a halin yanzu, tuni aka shaida nau'in ƙwayar cutar corona ta SARS-CoV-2 da ke yaɗuwa a China a ƙasashen Turai da wasu wurare. Muna da tsinkaya iri ɗaya da cibiyar daƙile cututtuka ta ƙasashen Turai ECDC cewa babu tunanin cewa ƙaruwar yaduwar cutar a halin yanzu a China za ta sa a shiga hali na annoba a kan yanayin yaduwar annobar da nau'ikan don inganta yanayin samar da kariya. Ga ƙasashen da ke yankinmu da ke son bullo da tsauraran matakan tafiye-tafiye a daidai wannan lokaci, muna yin kira a gare su da su yi hakan ta bin hanyar tsari na kimiyya, su kuma kasance masu yin daidaito da rashin nuna wariya.
To be proportionate and non-discriminatory.
Yanzu haka dai an dakatar da bayar da takardar visa ga 'yan ƙasar Koriya ta Kudu da ke son shiga ƙasar China a matsayin 'yan yawon buɗe ido, a cewar ofishin hulɗar jakadancin Beijing a birnin Seoul. Kana kafar yada labaran ƙasar Japan ta bayar da rahoton cewa China ma na ɗaukar irin wannan mataki a can. Mataki ne dai na yi min in yi maka wanda Beijing ɗin ta ce zai ci gaba da kasancewa a haka har sai an ɗage tsauraran dokokin nuna wariya akan ƙasar ta China. A makon jiya ne ƙasar Koriya ta Kudu ta dakatar kimiyya yayin da take mayar da martani suka tanada ne.
A gaida Bilkisu Babangida. To hango cikin ƙasar daga waje. Gwamnati ta sanar matakin ne a wani taron mako-mako na ma'aikatan lafiya kan halin da ake ciki game da cutar ta kwaɗin Najeriya. Farfesa Abdulsalam Nasidi ƙwararre ne ta ɓangaren abin da ya shafi cututtuka masu wato gaggawar bazuwa. Ga kuma ƙarin bayanin da ya ma Abdu Halilu game da ɗaukar wannan mataki da kuma irin tasirin da zai yi wajen kare rayukan al'ummar ƙasar baki ɗaya.
Ina jin ma sun yi latti, kamata ya ce tun sun mai da gwajin nan kuma, tun da kwayan da ke jawo wannan cutar na ta yaɗuwa ƙasashe da yawa, ƙasashen Asiya, tun ba ƙasar Sin ba, da kuma yanzu ya zo ya shigo Turai. Na tabbata da labarin cewa ko wani jirgin da ya shigo ƙasar Italy da wani da ya je South Korea, kusan rabin fasinjojin da suke kan jirgin nan duk sun kamu da wannan ƙwayar cutar. Saboda haka yanzu nan yanda abubuwan suke, in ba miƙewa kowane ƙasa suka yi ba, ai za su sha mamaki kamar yadda aka sha mamaki da farko wannan annoban.
Kamar me ke bambancin nau'in waccan ƙwayar cuta ta baya da kuma wannan wadda ta bulo zina?
To, wanda ake gani a China, jinsin ƙwayar da ke tafiya yanzu a China, an taɓa ganin ta a nan Najeriya, ana ganin ta ba wasu ƙasashe. Amma abin mamaki shine ta fi jawo cuta da sauri-sauri, ko da ke bata fi kashe mutane ba, amma in ya kama mutane da yawa wuri ɗaya yana ya babban illa, ya sa a kwantar da su asibiti, da kuma ba ya sa ba ya shiga mace-mace kamar irin na da. Amma kuma banda haka ko ta jinsin kuma da ta bullo wanda ake kira XB 1.5, wanda ita kuma in ba hankali ba za ta ma fi tsananin cuta za ta jawo fiye da na farkon. Shi yasa kaga duk hankalin kowa ya tashi, ba tabbas ba mu san inda wannan sabuwar ƙwaya za ta nufa ba.
Kamar wannan gwajin da ake son a dawo da shi, dami-dami ya kumsa?
Yadda ya kamata da tun ne suka fara wannan gwajin, ta cewa wannan ƙwayar cuta na ta yaɗuwa a da sauransu. Ko da ke an fara yanzu, abin da ya kamata a yi shine duk wanda suke shigowa daga wannan ƙasashen, ba kasan China ba ce kawai, daga South East Asia, daga wasu ƙasashen ma, a fara gwaji a airport, ko kuma a yi yanda ake da an ka shigo a ɗauki distance ɗinka sai a zo a bi ta inda kake domin a yi gwaji. Amma yanzu nan in dai ana so ma a tsira, to ai kamata a ce duk masu shigo ƙasar nan yanzu nan a airport a yi masu gwajin nan, wanda suke da ƙwayar cuta a kai su kwaranti wanda muka yi wancan farkon. Kuma su ma wanda za su je wannan ƙasashe su ma a jarraba su, don kana je su ta musu da hankali a can su ce ai gashi ka zo ka da ƙwayar cutar nan, ka san yadda za su yi da su, mai da su za su yi gaba ɗaya.
Kenan shi wannan gwaji ya kumshi masu shigowa da masu fita duka baki ɗaya ta filayen jirage?
Abu nan fannin wa specialist ko expert shawarar da muke bayar kenan.
Su.
Kaga kamar a ce Benin Republic sun kamu da wannan cuta. Kuma muna so mu kare rayuwar mutane mu, dole ne a je border din a fara wannan gwaje-gwajen, tunda sinadaran gwaje-gwajen da kayan aikin har yanzu ba mu da su wanda isassu, ba za mu iya cewa gwaje-gwajen kowane border ba. Amma inda ƙwayoyin cutar suka fi shigowa ƙasashen mutane shine ta fannin airport, ta hanyar jirgin sama. Saboda haka nan ne ya kamata a fara gaba ɗaya. NCDC ina jin ma sun riga sun fara, da ya kamata a ce yanzu suna airport ana Ta abun nan, sai dai kawai dai dole ne gwamnati su fito su shaidawa duniya cewar Najeriya ma za ta fara wannan gwaje-gwaje.